Ce, in ji shugaban INEC na ƙasa.
Al'ummar ƙasa ta ga sako wanda za mu amfana.
Mu fito 'yan.
Masu hannu da shuni da ainihin wato jami'ai na su kansu jam'iyyu, wato wakilan jam'iyyu, da kuma ainihin masu sa hannu da idanu da ku kanku 'yan jarida wanda ranar kuna da damar da za ku je ku sa idanu kuma ku gani.
Wakilan jam'iyyu.
To ina tabbatar mana cewa dole ne mu tashi mai aiki tare gaba ɗaya. Kuma jami'an tsaro suna nan tsaf sun shirya. Domin na tabbatar maka da satin da ya wuce hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi taro da masu hannu da shuni akan gudanar da ainihin wato a ainihin abin nan a sha'anin zaɓe.
Zaɓe.
Kuma kwamishinan ainihin wato ai abin nan 'yan sanda ya zo da shi aka yi wannan zaɓe, kuma alhamdulillah shi ma sabo ne fil a leda, kamar yadda ainihin wato ma kwamishinan mu na zaɓe yake sabo.
Fil. Sabo.
Saboda haka sabi ne, ba san kowa ba, aiki kawai za su buga.
Yau aiki kawai.
Mu kuma muna nan a gefe muna taimaka musu in Allah yadda, da irin ku masu ainihin wato abin nan masu karshashi.
To godiya. To,
Yawwa, saboda haka magana ta gaskiya mutane su je su nemi alhinin al'umma domin su zo su zaɓe su.
to.
Sayan katin zaɓe ba zai maka tasiri ba a bana. Ka je ka nemi ainihin wato sahalewan al'umma. In ma aiki ka musu, in ma wata irin kalami za ka gaya musu.
Wato dai ai aiki kai aiki ka nemi jama'a.
Ƙwarai da gaske, wannan shine abin da muke gaya mutane. Amma abin da aka saba ake yi a baya, bayan an gama zaɓe ƙuri'u sun yi saura, a ce kai ɗauki 50, ni ma raba 50, a raba ƙuri'u, haka ake yi a jam'iyyu.
Kai ɗauki 50.
To muna tabbatar mutane bana ba zai yi ba.
An soke wannan.
Duk akwatin da aka yi a ringizan ƙuri'a, sunan wannan akwati sori, soke shi zami, kuma mun tafi kenan ba za mu dawo kansa ba.
An gama da shi.
Saboda haka mutane sun ɓata lokaci, sun sha shirwa a banza, sun sha rana a banza, sun sha yunwa a banza, sun ɓata lokacinsu a banza domin soke wannan akwati zami.
Kuma sun ja mutane.
Sun jawo wa mutane abin ainihin wato sun jaza musu. Saboda haka dole.